وبركاته. لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan yammaci ne da muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci, kuma rana ce da muke karatun Alkur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah ya saukarwa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma idan an tuna, muna sura ta 54, wato Suratul Qamari. A jiya mun fara fassara aya ta 10, to amma sai lokaci ya yi halinsa, to kuma kasancewar gabar maganar tana kan aya ta 9, muka ce yau in Allah da za mu fara daga maganar farkon kissar Annabi Nuhu alaihi salam. Kun sani, daga cikin abubuwan da Alkur'ani yake tattaunawa a kansu guda biyar, akwai kissa, ba da labarin al'ummomin da suka gabata domin a ɗauki darasi daga gare su, musamman annabawa da suka yi gwagwarmaya wajen tabbatar da daidaito tsakanin ɗan adam da mahalicci da kuma tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Annabi Nuhu alaihi salamu yana daga cikin annabawan farko, shine na farko daga cikin annabawa bayan Annabi Nuhu, Annabi Adam alaihi salam. Shi Annabi Adam ba cika sanya shi cikin annabawa ba, an fi sanya shi a cikin mursalai ba sai cikin annabawa galibi, amma dai gaskiyar magana mursal ne shi ma. To ala ayyati halin dai, Annabi Nuhu shine wanda ya yi gwagwarmaya ta farko. To Allah ya ba mu labarinsa a wannan karatu da za mu yi, duk da cewa karatun labarinsa da faɗi yana baya, yana can wajejen Suratul Shu'ara. To anan Allah ya ce: kazzabat qablahum qaumu Nuhin.
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kazzabat qablahum, kafin su, ma'ana ana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Domin a kwantar masa da hankali, a gaya masa ɗabi'ar aikin da Allah ya sa shi kenan, ya faɗa a ƙaryata shi. Da haka ba matsala ba ce don an ƙaryata annabi, dukkan annabawa an ƙaryata su, kuma malamai magada annabawa ne. Da haka dole ne malami ya faɗa a ƙaryata shi, dole ne kawai. A kazzabat qablahum qaumu Nuhin, kafin su mutanenka, mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata, sun ƙaryata Annabi Nuhu, suka ce ba mu yadda ba. Da ya ce ni ɗan aike ne daga wajen Allah, sai suka ce ƙarya ne, ba mu yadda ba. Jiya na gaya muku kuma na ce wannan ba a ƙirga shi a matsayin cin zarafin addini. A'a, ‘yanci ne na ɗan adam in aka gaya masa labari ko saƙo ya yadda ko kar ya yadda, ya yi tunani, ‘yanci ne ya yi tunanin, ‘yanci ne ya bayyana ra'ayinsa. To amma inda sun tsaya a iya wannan ‘yancin, to da bai zama matsala ba, saboda Alƙur'ani ya ce wa ƙulin haqqa min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a, shikenan. Ku faɗi gaskiya daga wajen Ubangijinku, faman sha'a, wanda ya ga dama ya yadda, wanda ya ga dama ya kafirci. To ba su tsaya nan ba, wa qalu, sai suka ce majnunun, suka ce mahaukaci ne wannan. Kuma shi ba mahaukaci ba, sun sani. Haka kafirai suka dinga gaya wa annabawa, wani lokaci su ce wa wani annabin sakarai ne shi, amma sai in ya tashi ba da ansa sai ya ce laisa bi safahatun, ni ba ni da wauta. To anan sai suka ce majnun, kuma ba su tsaya nan ba, wasdujir, kuma suka yi masa ele, har ma suka ce la illam tantahi ya Nuhu la takunanna minal marjumina. Wallahi idan baka daina wannan maganar da kake ba, za mu jajjefe ka, za a kasance cikin waɗanda za mu sa a jefe su. To kaga zagi, tsoratarwa, cin zarafi, wannan duk ba daga wajen masu addini yake tasowa ba. Kaga a tarihin duniya, tarihin addini a duniya, waɗanda suka fara zage-zage waɗanda ba su yi imani ba ne, ba harka ce ta annabawa ba. Ka je ka duba dukkan annabawa, ba su suke zage-zage ba, su ake zagi. Don haka kada ku yadda ku koyi zage-zage, domin shine mataki na farko na ta'addanci. Duk fitinar duniya daga me take farawa? Daga zagi, daga bakar magana, daga cin zarafi, daga cin fuska, daga nan ake farawa. To kar ku yadda ku koyi wannan. To shi yanzu an zage shi, an tsoratar da shi, an ce za a jajjefe shi, to sai ya koma wajen mahalicci. Don haka sai ya yi reporting back, fada'a rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Fada'a rabbahu, sai ya roƙi ubangijinsa, ma'ana ya ce ya Allah, anni maglubun, ni fa an rinjaye ni, bayan da zan iya, na faɗa an ƙaryata ni. Ha? Inni maglubun, ni wanda aka rinjaya ne, ni wanda aka rinjaya ne, an ci nasara, an fi ƙarfi na. Da aka fantasir, kai ka ba da taimako, ka taimaki addininka, aikin da ka sa ni na kasa, taimaka mun.
Wannan jiya na fara gaya muku shine reporting, ka ba da feedback. Idan aka tura ka aiki, ka yi daidai, ba ka yi daidai ba, ka iya yi, ba ka iya yi ba, to ka koma ka gaya wa wanda ya saka, na gama aikin nan ya yi kyau. To watakila a kan shi zai ɗora maka wani, watakila akwai a gyara da za a maka, kai kana ganin ya yi kyau, a ce a ka to ƙara kaza. Galibi za ka ga 'ya'yanmu a yau ba ma nuna musu mahimmancin irin haka. Sai ka aiki yaro, in ya je ya yi, in ma bai yi ba sai kai ka neme shi. Wannan ba daidai ba ne. Idan kuka tashi da irin wannan ɗabi'a, ba za ku gane matsalarta ba sai lokacin da kuka samu aiki a ƙarƙashin wani. In aka baka aiki, gashi ka je ka yi, amma baka reporting back ba, sai a baka query. To ka san inda magana kuma za ta zo? Ai daman ya tsane ni. Sai kuma ya nemo dalili, wai dalilin da ya sa aka tsane shi. Ce ai dan ya gani musulmi ne, ai dan ya gani bahaushe ne, ai dan ya gani dan arewa, daman baya son mu. To kai kana son kanka? Kafin ka ce wani baya son ka, kai kana son kanka, me yasa baka yi abin da yake daidai ba in kana son kanka? Ai mai son kanshi shine wanda yake yin abin da yake daidai. Ka yi abin da yake daidai. Magabatanmu suna da karin magana, suka ce idan za ka wa mutum sammu sai ka gan shi a tamfol ɗin caca, sai ka rabu da shi, sai ka fasa. Sammu ya riga ya kama shi. An gane? Me ma'anar wannan karin magana? Idan mutum ma za ka ji haushinsa har ka nemi wai ka lalata shi, in ka gan shi yana yin abin da ba daidai ba, to kawai ka huta abinka, ya riga ya lalace, an gama. So da haka kenan, idan kuna so ku ci nasara, to sai kun zama kuna yin abin da yake daidai. Kada ku yadda a gaya muku gyara kaza, gobe a sake faɗa, jibi a sake faɗa, kuma wai ku ce an tsane ku. To wai ba ku ji abin da tuntuna aka gaya mana ba ne? Iyayenmu ba sun faɗa ba? Sun ce nagari nawa, nagari nawaye, na kowa, mugu fa. To don me za a so mu idan ba mu yi abin da ya dace ba? Maganan ɓoye-ɓoye a ƙasan nan a cikinmu ta ƙare. Ƙarara za a dinga yin karatu ana gaya mana aibinmu don mu gyara. Duk karatun da ba zai gaya mana matsalolinmu don mu gyara ba, wallahi ba karatu ba ne a yanzu, saboda musibar ta mana yawa fa. Da wanne za a ji? An tura wani bidiyo, akwai wani platform na WhatsApp na limaman Abuja ne. To a ciki na ga abin nan ɗin, na ga wani bidiyo da aka tura, sai na rasa me zan ce. A Unguru ne abin da aka ce kenan, a kasuwar Unguru, Guru nan ta jihar ina? Yobe. Ranar kasuwa Bafulatani ya zo ya sai ɗan wake. Ba faɗi ko na nawa ba ne, bidiyon dai ya nuna gashi nan a zaune yana cin ɗan wake, amma kewaye da shi akwai almajiri sama da 20 suna ɗan wake fa, ɗan wake sun fi 20. Kaga bidiyon ko? Alhamdulillah. Ga dukkan alamu Bafulatanin nan bai gama cin ɗan waken nan ba, bai ƙoshi ko kuma ya gaji da ci ba. Idan wa'annan yaran ya sa ya haƙura ya bar musu ɗan waken. Kar ka ga yadda ake kokuwa akan ragowar ɗan wake. ‘Yan uwa, wannan kaɗan ne daga cikin halin da muke ciki fa. Bala'in fa ya kai bala'i. Ya ɗan adam zai zo, ɗan adam ya sai abinci yana ci, abinci plate ɗaya mutane 20, 'ya'yan adam 20 su kewaye shi suna jiran suɗi, suna jiran a ba su ragowa, da haka wai za su rayu. Amma wai duk da haka mutanenmu har yanzu an kasa gane muna cikin matsala, kuma matsalan nan mafi yawanta mu muke jefa kanmu a ciki. Da haka dole fa mu gyara, mu tashi mu yi yanda za mu zama mu ma ana gogoriyo da mu, ana gwagwarmaya da mu akan duk abin da yake abin arziki ne a yi da mu. To, daga cikin abin da za mu gyara akwai biyayya. Nau'i ne na biyayya wanda ya sa ka aiki. Idan ka yi aikin ka gama, ka zo ka ce aikin da ka sa ni na gama, aikin da ka sa ni ban gama ba, na samu cikas iri kaza. Wannan kuma a addinance haka ake yi. Gashi nan mun ga Annabi Nuhu da aka sa shi aiki, aka ce ya yi kira, da ya yi kiran mutanen suka kyamace shi, suka ƙi yadda, sai ya koma wajen wanda ya aiko shi. Fada'a rabbahu anni maglubun fantasir. Sai ya roƙi ubangijinsa, sai ya ce an rinjayar da ni, fantasir, to ka taimaka mun. To shi Allah Tabaraka wa Ta'ala daman ya riga ya ajiye lokacin taimakon. Tun lokacin da ya aiko Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya fara wa'azi. Wa'azin kuma da Annabi Nuhu ya yi ya nuna uslub na yanda ake kira, ba irin yanda muke yi iri ɗaya ba, a'a, kala-kala ne, hanyoyin kira iri-iri ne. Annabi Nuhu ya kira mutane da rana.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Wa inni
كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
wastaghshaw Thumma.
ثم إني دعوتهم جهارا.
Thumma.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم
Wa asrartu israra. Ka gani? Mun ga uslubin kira. Ya ce ya kira su da daddare, ya kira su da rana, ya bi su, ya yi musu wa'azin ɗaiɗaiku, ya bi mutum ya je ya gaya masa, ya je ya yi musu na jama'a a gari, ya bayyana, ya yi a ɓoye, ya bi dare ya ƙwanƙwasa wa mutum ƙofa ya gaya masa, sannan kuma ya zo ya fantsama shi a sarari. Amma duk da haka ba su amsa ba. Duk lokacin da ya kira su sai ma su yi haka, da sun gan shi ya fara magana sai su yi haka, wai ba mu ma ji ba, balle mu yi tunani, balle mu gane. Kwana nawa yayi yana wannan aiki? Wata nawa yayi yana wannan aiki? Shekara nawa yayi yana aiki? Alƙur'ani ya nuna mana cewa ya yi shekara 950 yana wannan aiki. Sannan tukun ya ga abun babu yadda zai yi, ya yi ta roƙon Allah. To da ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai Allah ya amsa masa. Daman kafin Allah ya amsa masa ɗin, ya gaya masa, ya ce abin da za ka yi, je ka ka sassaƙa jirgin ruwa, ka Sassaƙa jirgin ruwa ka ajiye. Ba gaya mar me za a yi da shi ba, kawai aka ce ka sassaƙa jirgin ruwa. Kuma garinsu babu teku, ballantana ya ce zai ana so ya je aikin teku ne. Kawai sai ya kama yi. Daman biyayya haka take. To shine a nan Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tashi ansa wannan addu'a sai ya buɗe ƙofofin sama. Fafatahna abwabas sama'i.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Fafatahna abwabas sama'i, sai muka buɗe ƙofofin sama. Sama tana da ƙofofi. Ko da yake in ka samu wanda yake karatun kimiyya, a nan za ku fara magana da shi kuma yanzu sai ce maka ai a kimiyyance babu wani abu wai shi sama. Ce a to kai dai baka karanta kimiyyan nan da kyau ba, ala gafarta mala, ko kuma ka saci ansa a lokacin da aka yi jarabawa, ko kuma baka san ma'anar sama ba. Mu fara daga sama. Menene sama da Larabci? Kullu ma alaka, duk abin da yake ya wuce kanka shikenan sama kenan. Yanzu nan haka sama ce. Ha? Yanzu da za ka tambayi wani ka ce, ni fa ina jin iska a masallacin nan, ko akwai fanka ne? Ya ce duba ina. Kaga ashe sama ba wai ana nufin wata duniya ce guda ɗaya ba, duniyoyi ne masu yawa. Dakan Alkur'ani in ya ce sama, wani lokacin yana magana ne akan daidai iya da iya inda tsuntsu yake zuwa. Kasan tsuntsu yana tashi sama, to amma akwai iya inda baya kaiwa. Ko wani lokaci kuma Alkur'ani yana maganan sama, yana maganan wurin da girgije yake zubo da ruwa, kaman anan fafatahna abwaaba sama'i bima'in munhamir, ana nufin aka buɗe girgijen ruwa. Kuma ana maganan inda girgije yake, to jirgin sama yana wuce wajen ma. Ina fata ana fahimta. Domin ana magana abin da bai wuce kilomita 4,000 zuwa abin nan ba ne. To ma'ana dai Allah ya ce an sake ruwa daga sama, ruwan kuma munhamir, mai kwaranyowa da yawa, wato ya wuce kaman da bakin ƙwarya. Ha? Ba a ya wuce kaman da bakin ƙwarya. Wannan ruwan da aka saukan musu kaman da bakin drum, haka aka dinga zubo musu da ruwa. To ka san idan aka yi ruwa da yawa, to idan akwai magudanan ruwa masu kyau, to ba a cika samun matsala ba. Ba haka ba ne? In ka ga an yi ambaliya, magudanan ruwa aka tare. Galibi in dai an yi ruwa mai yawa, komai yawan shi, galibi in akwai inda ruwan zai bi a ƙasa, to babu matsala, ba za a samu ambaliya ba. Shi yasa yana da kyau ku daina tare hanyoyin magudanan ruwa. Kar ka yadda ka sha pure water. Ha? An san ko sai na ce pure water? Ka san ba ya ce pure water, malam ba ni pure water, ka gane? To koma me kake kiran shi? Ruwan leda. Kar ka yadda ka sha ruwan leda, ka jefa ledar a cikin lambatu. Wannan kana jawo bala'i ma environment. Akwai ƙasashen da ledan ma da kake magananta, wannan leda, leda dai wannan da ta cefa ne da ta ruwa, an haramta.
Saboda a kare yanayin wurin da kake rayuwa, kar a dinga samun ambaliyar ruwa, kar a dinga abin nan. In ka je kai sayayya, sai dai a sama a takarda. A nan Afirka, ba wani nesan duniya ba, in ka je Rwanda nan, Nijar ma sun fara tunanin haka kafin, ban san ko juyin mulkin ya juya wannan ba. Allah dai ya zaunar da mu lafiya. Ka san juyin mulki matsala ne, musamman aka ce ECOWAS za ta kai hari. Har yanzu dai muna cewa bai kamata a kai hari ba, bai kamata a yi amfani da soja ba. To tun da ƙasa ke tsotse ruwa, inda bata shanye nan take ba kuma ya gudu ya tafi wani waje, ya hwada wani kwari. To Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma baya son mutanen Annabi Nuhu su samu sauƙi. To sai ya ce ba ma ƙasan ita ta sha ba, na ajiye a cikin ƙasa ma to shi ma ya fito. Wa fajjarna al-arda uyunan kenan.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Wa fajjarna al-arda, kuma muka wato ɓuɓɓugo da ƙasa, muka huda ƙasa. Infijar shine fashewan abu, muka fasa ƙasa, wato muka huda ƙasa ko ta ina aka huhuda ta. Faltaƙal ma'u, sai ruwa ya haɗu, ala amrin qad qudir, akan al'amarin da aka riga aka ƙaddara cewa Allah ya riga ya ƙaddara wannan abu sai ya faru. Aka buɗe, sai ya zama faltaƙal ma'u, ruwa ya haɗu, sama ruwa, ƙasa ruwa. Ba fa irin wancan maganar ta mutane ba, ka fahimta? Eh, wato ruwan saman da yake sakkowa, ga kuma ruwa da yake ɓuɓɓugowa daga ƙasa. Ka lura, ruwa menene ne kam? Ce min rayuwa ce. Ha? Ko baka yadda ba? Ruwa menene? Rayuwa. Yanzu za ka iya yin kwana 3 baka sha ruwa ba? In mutum ya kwana 3 bai sha ruwa ba, in ba jinjiri ba ne sabon aihuwa, me zai biyo baya? Ha? Zai kanjame. In ma ya kanjamun kai, in ya tsaya a kanjamewa, ya kanjame din ma ai da sauƙi. Wallahi in aka yi wasa mutuwa zai yi, ko kuma ya faɗi a kai shi asibiti. A ce kwana 3 dai bai sha ruwa ba, musamman lokacin bazara ana zafi ɗin nan. Kaga ashe kenan ruwa rayuwa ce. Amma yanzu da me aka halakar da mutanen Annabi Nuhu? Da ruwa. Wannan zai nuna maka ƙarfin Allah. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Babu wanda ya san rundunar Ubangijinka sai shi. Duk abin da baka yi tsammani ba, Allah yana iya azabtar da kai da shi. Duk abin da kake baka yi tsammani ba, Allah yana iya azabtar da kai da shi. Yanzu wani hali ake ciki a Najeriya a yau? Halin daɗi ko halin wahala? Ban ji ba. To in ba ku gane ba, masu wuta sun gaya muku halin da ake ciki. Ba gashi an ɗauke wuta ba?
Amma wani mawaƙi ya ce wai Arewa muna godiya.
Eh, suna godiya. Ai ka san akwai mutane waɗanda su ba matsalar al'umma ba ce matsalarsu, matsalar cikinsu da aljihunsu shine matsalarsu. Idan ka ba su abinci suka ci, ka cika jakarsu da kuɗi, to shikenan su ba ko in duk garinsu za a mutu bai dame su ba. Ba wasu ake ba kuɗi suke ƙona garinsu su zo su kidnapping mutane ba? Ba 'yan arewa ne suke ƙona arewa ba?
So da haka yanzu maganar da muke maganar, ana jin daɗi a ƙasar nan ko ba a jin daɗi? Ana shan wahala. Wannan kuma babu saɓani akan a wajen ɗan Najeriya, ko wane ne ba ma ya saɓani. Har shugaban ƙasa ya yadda ana cikin bala'i, shi ya sa ma ya ɗau kuɗi ya bayar ya ce a raba muku abinci, ko ba haka ba ne? Haka ne ko? To tun da ike an yi ittifaki ana shan wahala a ƙasa, yanzu ga misali nan, wutar lantarki ta gagare mu. Lokacin da aka ce an yanke wa Nijar, sai na ɗauka cewa to shikenan, tunda an yanke musu za a ƙara mana. Ka fahimta? To sai aka yanke musu, mu ma kuma gashi nan dai har yanzu. Ashe gara ma a maida musu. An fahimta? Su kuma sojojin da aka yanke musu sai suka yanke wa Bazoum, suka ce to tun ga wanda kuke so shi ma mun yanke. Kuma wannan yanke wutar daman zalunci ne, ba daidai ba ne, saboda yarjejeniya aka yi. Ina fata ana fahimta. To shikenan, menene ya jefa mu a cikin halin da muke ciki? Muna magana ne akan baka san iya rundunar Ubangijinka ba. Wallahi Allah ne ya azabtar da mu da abin da muke so, da abin da muke so. Sai da muka nuna soyayya muka ce ga abin da muke so, sai Allah ya hana, ya ba mu wanda muke so din, ya ba shi mulkin, kuma ya hana mu jin daɗin mulkin. Muka yi ta wahala tun muna ɓoyewa. Ka san da mu kaɗai muke faɗa. In muka faɗa ai ta ƙunƙuni, ce shi Malam Nuran nan a mulki na arewa, amma ya zo wai ana shan wahala. Ce oho dai, kuma mutum yana shan wahalan amma wai baya so a faɗa. To shikenan, sai aka zo yanzu kuma aka zo har aka zo fagen ittifaki na cewa ana cikin wahalar, kuma dukkan alamu sun nuna cewa ba a kama hanyar shan maganin wahalar ba. Jiya na yi magana, ba sai na maimaita ba, akan wannan kuɗi da aka ware aka ce a siyo abinci, zai sa abincin ya yi tsada kuma ba kowa zai samu ba. Gashi nan tun ba je ko ina ba, jihar Borno an fara kokawa. Ba lallai ba ne a ce wayanda suka koka ɗin sun yi gaskiya, amma dai maganar ita ce bayanan sun nuna ba kowa zai samu ba, ba kowa zai samu ba. Kuma cire subsidin ya shafi kowa, tsadar ta shafi kowa, amma 'yan kaɗan za su samu. To sauran fa? Allah ya rufa mana asiri, Allah ya gyara mana. To mu kiyaye Allah kada ya azabtar da mu da abin da ya fi ƙarfinmu. Janareton ya ƙi tashi ne? To ba sai ku gaya mun ba. Ai mu Allah ya taimake mu, na mai baya gagaran mu. Wallahi kuwa dan 2,000 da za a samu a masallaci, insha Allah ba za mu rasa ba. A je a sai mai. Ba daidai ba ne a dinga tada janareto ranar da za a yi karatu ba tare da an duba cewa man nan zai kai ko ba zai kai ba, domin ba ku da wutar da za ku dogara da ita. Ina fata ana fahimta. Kuma idan aka duba aka ga ba mai, kada a ce wai sai an je an jira wani, an jira wani. In dai ranar karatu ne, a zo waje na a karɓi kuɗin mai, zan ba da kuɗin mai. Ina fata ana fahimta. Wannan ma ya tuna min akwai maganar musabaka da aka ce za a yi kuma aka ɗaga. An ce in sanar da ku abin da ya sa aka ɗaga shine logistics ɗin da aka yi lissafi, budget ɗin da aka yi gaskiya ya kasa. Kuɗin da ake da shi a ƙasa, budget ɗin bai kai ba. Don haka ana so mutanen da suke unguwa, tunda sauran wurare ne za a zo nan a yi musabakan nan. So da haka a ba da taimako domin a yi wannan. Allah tabaraka, mai sanya ba da taimakon yana iya samun liman ko ciyaman ɗin kwamitin masallaci ko kuma duk wanda ya dace. Muna fata Allah ya sa a dace. Now, kun gani Allah zai iya azabtar da kai da kowane abu, da kowane abu. Za mu gani a gaba yadda Allah ya amfani da iska Kun san ruwa da iska ba ka raba su. Na'am.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Wa hamalnahu ala zati alwahin, kuma muka ɗauke shi, shi annabi Nuhu, muka ɗauke shi ala zati alwahin, akan ma'abocin wato alluna. Alwah jam'i ne na lauhu. Lauhu kuma ba abin nan shine Bahaushe ya ara ya hausantar ya ce allauhu, ya ce allo, daga allauhu sai ya ce allo. Hudin ce ta gagare shi sai ya ce kawai allau, daga allahu. To kaga abin da yasa ake kiran wannan jirgin ruwa irin na da za ta alwa, saboda ana sanya tsumma ne a tsayar da shi kaman allo, sai iska sai ta taru a ciki sai ta dinga tura jirgin. To su kuma masu tuka jirgin suna juya wannan allo ta inda fuska, ta inda iska take, so da ta dinga tura musu jirgin ruwan sai su je inda suke so su je. To irin wannan jirgin ruwa annabi Nuhu ya kera. To sai aka ɗauke shi a ciki da shi da waɗanda suka yi imani da shi, ‘yan kaɗan ɗin da suka yi imani da shi. Wadda sur kuma waɗannan alluna waɗanda an kafa su da ƙusoshi, asalin wurin tsayawarsu an kafa su da ƙusoshi, domin wato dusur jam'i ne na dasrun, shine ƙusa wacce take babba irin wacce ake kafe allunan jirgin ruwa. Maganar dai kawai ita ce an ɗauki annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa. To wannan jirgin ruwa kuma ta jiri bi a ayunina.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Tajri bi a'yunina, wannan jirgin ruwa kuma yana gudana ne bi a'yunina. Menene a'ayun? Jam'i ne na ainun. Abin da ake kira ainu da Larabci shine ido. Ina fata ana fahimta. To sai malamai suka ce wannan aya tana cikin dalilan da yasa za a ce ba a fassara Alƙur'ani kai tsaye a kowane waje. Akwai gurin da dole a yi tawili. Sai malaman fassara suka yi tawilin abin da ake kira ainu a nan ba ana nufin yana gudana a idon Allah, ka ba zai yiwu ba. Sai zama laziminsa ake kenan. Lazimin ido shine gani. Sai ya zama ma'anansa bimar an minna wa hifzina, wato jirgin yana tafiya da kallonmu, muna gani kuma mun sa tsaro. Ba wani abu wanda Allah baya ganinsa. To amma wannan ɗin gani na kulawa, Allah ya kula da jirgin ya kai lafiya ya sauka lafiya. To wannan kuma jaza'an ne liman kana kufir, amma sakamako ne aka yi, ma'ana rusa al'ummar annabi Nuhu da aka yi da ruwan sama, aka sa ruwa ya ci su. Wannan sakamako ne liman kana kufir, ga wanda ya kafirci. Za a iya ƙyale su sai sun je lahira a musu, amma tunda sun ƙetare iyaka bayan ƙin yadda ɗin kuma sun ci mutuncin bawan Allah annabi Nuhu, to shi yasa aka halakar da su daga duniya. Za ga mu a wannan zamani ana yin fiye da wannan, amma kuma Allah bai halakarwa, saboda yana ɗaya daga cikin abin da aka keɓe wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama da shi, ba za a halakar da al'ummarsa ba duk abin da suka yi. Amma kuma in kuka yi kuka ƙi, ba za a halakar da ku a ƙarar da ku a ce an shafe, an kawo ruwa ya mamaye ku duka kun ƙare ba, ba za a muku haka ba. Amma wallahi in kuka ƙi yin yanda ya kamata, dole ku ji jiki.
Dole ku ji jiki. Wani lokaci Allah zai iya ɗora waɗanda kuke ganin ba kun fi su a wajen Allah, to sai Allah ya ɗora su a kan ku su casa ku. Ya faru da Mogol. Mogol aka ɗora maguzawa masu cin naman, shan jinin mutum, waɗanda ba su yadda a bautatawa Allah ba ma tuku. Ba maganan suna shiga coci ko suna yin wani addini ba, gaba ɗaya su maguzawa ne to the core. Mogol da suka shiga Bagadada, a rana ɗaya sun yanka ya fi mutum 60,000. Musulmai mutum sama da 60,000 suka yanka a rana ɗaya. Wallahi mu shiga hankalinmu. Karka ce wai dan kana sallah duk abin da kai dole ne Allah ya ƙyale ka. Waye gaya ma wannan? Waye gaya maka wannan karatun? Ƙarya ne duk wanda ya gaya maka. Ko ka bi Allah yanda ya kamata dan kana sallah, ko kuma ka ƙi bin Allah, Allah ya sa wasu bayinsa su casa ka. Ba gashi na yana faruwa da mu ba? Me ya jawo mana? Ba abin da ya jawo mana wannan bala'i kaman ƙaryar tsarki da muke da shi. Muna cewa mu ne na Allah, muna kashe mutane. Muna cewa mu ne na Allah, mu ne ya kamata mu riƙe siyasar ƙasa, a ba mu ƙasa, mu wawure dukiyar ƙasa, mu bari a lalata ƙasa a ƙarƙashin mulkin mu, mu ƙi yin adalci, kuma wai mu ce wai muna so wai Allah ya ƙyale mu mu ji daɗi. Wani daɗi? Wallahi idan ba mu gyara ba, abin da yake faruwa da 'yan arewa, wallahi this is just the beginning. Farko ne, ba a yi komai ba tukun. Ko mu gyara, mu shiga taitayinmu, mu yi gaskiya, mu mutunta mutane, mu daina cin zarafin ɗan adam don kawai muna da bambancin addini da shi ko muna da bambancin ƙabilanci da shi. Mu daina wulaƙanta mutane, mu daraja ɗan adam, mu yi adalci na zamantakewa da na siyasa da na abin nan addini. Mu yi wa 'ya'yanmu tarbiya, mu daina barin 'ya'yanmu suna lalacewa. Saboda su ne manyan gobe. Yanzu in ka kalle mu, ka ɗauki misali wayanda muka zo aka yi maganar bidiyon su ɗazu, wayannan da suke warwasan ɗan ragowar ɗan wake, don Allah gobe menene makomar sun aka ce gobe su ne a ƙasar nan? Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sa aka samu mai, duk da subsidy na 2,000 zai ishe mu kaiwa ƙarshen karatu ai. Allah ya sa mu gama lafiya. Yanzu menene gobansu? Ku dinga tambaya 'ya'yan da muke aihuwa ɗin nan, meye gobansu? Sai an yi magana da an yi magana ya gaji ya ce ai wallahi Yahudawa ne za su rage yawan mu. Yawan namu na me? Me muke yi da yawan? Abin tambaya, me muke yi da yawan? Har abin ya kai ga wai an naɗa minista a Abuja, wai an kawo ai wannan, an kawo mana arne zai ci mutunci. Wani mutunci? Mutuncin da muka riga muka zubar? Dan me za ka ma yi tunanin cewa wai za a yi wata Najeriya da akwai wani ministry da ba za a kai wanda wani wata kabila ko wani ɗan yanki ko wani ɗan addini a wannan ministry ɗin ba? Dan me za ka yi wannan tunanin? Sannan aka taho da wani dogon list, aka ce ya yi approving duk za a rushe wayannan garuruwan, har da Karo Village. Ko na ce akwai Karo Village a ciki da ina ne Karshi. To ko da yake mun ga wata sanarwa ta ce ba gaskiya ba ne wannan. To amma dai whatever the case is, mu lura, dole ne fa mu gyara wa kanmu zama, mu yi abin da ya dace, mu bi doka. Wanda yake zaune a wurin da babu takarda ya yi ƙoƙari ya je ya nemi takarda.
Wanda yake zaune a uncompleted ya yi ƙoƙari a ƙarasa, a yi ƙoƙari a bi doka, shine zaman mu lafiya. Amma wallahi batun wai a cire mana minista kaza saboda ba yaran mu ɗaya ba ko ba addinin mu ɗaya ba, bata taso ba. Mu daina wannan tunani. Kuma yanzu, tun yanzu in muka tunzura shi, muka ƙara ƙiyayya a tsakaninmu da shi, za mu ji daɗin zama da shi? Kaga ba za mu ji daɗin zama da shi ba. Da irin wannan sai a samu masu nutsuwan cikinmu, masu hankali, malaman cikinmu, sai a naɗa wani kwamiti mai ƙarfi ya je ya taya shi murna, barka da zuwa. Amma da Allah muna fata za a canja taku, kada a yi mana irin takun Fatakwal. Ko ba haka bane? Shi kenan, magana ta ƙare. Ai shi ya san takun da ya a Fatakwal. Kuma yanzu mun zo ba da ƙiyayya ba, da zamantakewa ta lafiya, muna neman kar ya yi takun Fatakwal, ya zo ya yi taku mai kyau a Abuja. Shikenan, kaga mun sauke hakkinmu na zamantakewa. Idan ya yi mai kyau, shikenan. In bai yi mai kyau ba, ya yi abu bisa rashin adalci, to sai mu yi magana. Amma wai dan zai yi rusau, to ai dan uwanmu ya zo ya yi rusau.
Da masallatai ma da
Har da gidana, za ka ce gida uku ya rusa mu. Kai ka sani yayi gida uku da makaranta guda ya rusa mu a nan garin. Kuma dan uwana ne, musulmi ne. Amma tun da na san bani da takarda, ba shi kenan ba kawai, ba shi kenan ba. Na yi ta bambami na dai, na ce ya abin da nake cewa na zo zafi sai ce wannan rusau din ba human face, ba a tausayin mutane, kaza da kaza. Amma ba na cewa an zalunci an rusa mun gida mai lasisi, don na san ban da lasisi. Ka fahimta? So da haka tun da namu ya yi rusau, to wallahi don wannan ya zo ya yi rusau ma kar ku ce komai. Idan ya yi, amma dai muna kiran shi da babbar murya, to ya sa human face kamar yadda muka gaya wa ɗan uwanmu, ya tausaya wa mutane, musamman a wannan lokacin. Priority ɗinka, ya kai Mr. Minister, na farko shine ka raba palliative. Kar ka fara da rusau, kar ka fara da koran shanu, kar ka fara da koran 'yan kasuwa. Ka fara raba tallafi tukun, mutane su ji sauƙi. Sannan ka ɗaga kafa kaɗan, sai an ɗan fara jin sauƙi, sannan ka yi rusau. Ba mu ce kar ka yi ba, amma ka ɗaga kafa. Kuma duk inda yake gidaje za a yi, to a zo a duba waɗanda suke wannan wurin, a ba su filayen mana, a ce ga irin ginin da ake so su yi. In sun kasa, shi kenan, sun kori kansu da kansu. Wasu na cewa ai dalili shine an taɓa sayar da karon nan an biya su, da irin su Karshi ɗin an biya su. To a je a duba mana. Ai abin da ya sa lokacin da aka zo aka ƙyale su su zauna bayan an ba su wajen, roƙonsu aka yi, aka ce in kana so ka zauna, ka zauna, in kana so ka tafi, ka tafi, amma an biya kuɗin wajenka. Sai gwamnan ran da gwamnati ta waiwayo, a lokacin ana son mutanen ne, ba a so mutanen su tashi, saboda akwai wani kudan tsando mai sa river blindness. Idan ba mutane a waje yana karuwa, yana multiply, amma in akwai mutane yana mutuwa. To shi yasa aka ce abin nan a wancan lokaci kenan ina gaya ma. Ala ayyati halin dai, mu abin da muke so shine ya mana adalci, ya wa mutane adalci, kada ya fifita wani mutum akan wani mutum, kada ya raga wani ya taba wani. Kowa ɗan Najeriya ya yi daidai a Abuja ya zauna. Allah ba mu sa'a. To sai aka ce
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Walaƙad taraknaha ayatan, an ce lokaci yayi, don haka za mu tashi a walaƙad taraknaha ayatan in Allah ya kai mu ranar Asabar. Muna fata Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Waɗanda aka ba su amanar raba palliatives, Allah ya ba su ikon yin adalci. Alaikumussalam.
Kamar yadda na ga sunan Annabi Nuhu ismun ne wanda yake ɗaukan fataha da kasra da damma.
Eh.
Shi ne nake tambaya, shi Balarabe ne ko ne?
Ba Balarabe ba ne. Lokacin Annabi Nuhu ba Larabci. Dakata, dakata, dakata. Kar in yi ba da ansa akan abin da ban sani ba, ban sani ba. Na'am, sai na bincika. Na'am. Lima mana addu'a.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل دعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.